Kusan abin ba wasa ba ne, matsala ce ba 'yar kaɗan ba. Akwai wani abu ko wata cuta da ake kiranta cewa marad shududul jins, shine namiji ya zama ba namiji ba, mace ta zama ba mace ba. A Amerika wannan cutar ta yaɗu. To mu ma suna so wannan cutar ta zo mana. Me yake sabbaba ta? Shine namiji ya rinka mu'amala da mata ba tare da ya sadu da su ba. Zaka ji wani ya ce ai shi ya saba wallahi, ko sun yi ma shi ba abin da yake ji. Za su gaisa, za su zauna, za su yi magana, duk wata kwarkwasa da za ta yi za ka ji shi kawai yana iya ba wani abu da yake ji. To ka tashi daga aiki, ba za ka gane ba sai ka yi aure. Sai ga matarka sai kai wata guda, wata 2 ba za ka iya biya mata buƙata ba. Wannan cutar ta sarƙe ka. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wajibi ne ko dan mu kiyaye lafiyar mu, bai halatta ba mutum ya rinka hassala kansa, ya rinka tayarwa da kansa sha'awa, baya samun biyan buƙata. To wallahi kashe kanka kake. Ba za ka gane ba sai ranar da kai aure, za ka gane cewa an fasa matsala. Za ka yi aure ka fito kana bin bango, kana ɗaga kai sama, kana kaza, kai kuma wal Allah ba ma kada wanda za ka je ka yi bayani, ballantana inda wani magani ko inda wani taimako ko kaza a san me za a yi maka ko makamancin haka. Shikenan sai ya ga mutum shuru. Shi yasa aka ce akwai shekarar da America duk wanda matarsa ta haihu kyauta ake sawa. Duk wanda matarsa ta haihu za a bashi wata gagarumar kyauta, saboda ba sa iya saduwa da matan, ba sa iya kusantar matan. An yi haka ne domin mutane su rinka kusantar matansu a samu a rinka haihuwa. Shi yasa suke jin haushin mu, za su ga mu haihuwa muke kamar gyada, kullun ƙara samun yaya ake, kullun kaza, amma su ka samu jariri ma ɗaya sai ka yi aiki, sai ka tashin hankali, sai tsofaffi fan kowa ya tattakushe, ya tsufa, ya yi kaza. Kaga wata za a nemi al'umman ma a rasa. Ina fata an gane karatu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ya karanta hadisin Aisha. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat: dallaqa rajulun imra'atuhu thalathan fatazawwajaha rajulun thumma talaqaha qabla an yadkhula biha, فأراد زوجها الأول أن يتزوجها، فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال: لا، حتى يذوق الآخر من أسيلتها ما ذاق الأول. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wani hadisi Nana Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa tallaqa rajulun imra'atahu salasa, wani bawan Allah ya saki matarsa saki uku. Fatazawwajaha rajulun, sai wani ya auri wannan matar da aka saka saki uku bayan ta gama idda. Summa tallaqaha, sannan sai ya sake ta qabla an yadkhula biha, kafin ya sadu da ita. Fa arada zawjul awwal an yatazawwajaha, sai miji na farko ya ce to ke baiwa Allah sai a daidaita, sai a dawo. Fasu'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, game da haka. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la, akramaka Allah, ba zai yi ba, hatta ya zuƙa al'akara min usailataha, har sai wancan wanda ta aura ya sadu da ita, ma zaƙal awwal, kamar irin yadda na farko ya sadu da ita. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Kun ga ashe kenan duk wanda ya saki matarsa saki uku, to bai halatta ta dawo gidansa ba, sai Qur'ani ya ce hatta tankiha zaujan. To hatta tankiha a nan ba ma'anarsa ta ɗaura aure ba, a'a, har sai wani mijin ya sadu da ita. Ma'anar nikah a nan dukul, ma'anarsa saduwar aure. Ko da ta yi aure, wancan mijin bai sadu da ita ba, to sai ta sake aure, sai wani mijin ya sadu da ita, sannan na farko ya ne ya dawo da ita. Ina fata an gane karatu, saboda wannan shine zai sa kowa ya fuskanci matsalarsa, shi zai shiga taitayinsa, ba zai ƙara yin saki uku ba, ba zai ƙara kaza ba. Ita kuma za ta shiga taitayinta, ba za ta ƙara sakewa ta ɓata mijinta rai har yi mata saki ba. Ina fata an gane karatu. Wannan kuma wala Allah in mun je ɓangaren maganar saki za mu samu maganganu a kai da yawa insha Allah subhanahu wataala, wanda da yawa za a ga mata su suke jawo sakin aure. Dan sakin da maza suke jawowa kaɗan ne, majoratin sakin aure mata ne suke jawo. Allah ya kiyaye. Kuma haramun ne mace ta nemi saki, haramun ne kaza. Kai akwai macen ma da ita sakin gwada mijinta take, daga cewa wai bokanta yana aiki ko bacci yake, sai ta zo ta dan gwada ta ce da mijin nata ya sake ta. Eh, kaga in dai aikin yayi to ba zai iya sakin ta ba, dole sai ya zauna da ita.
Aikin da ya ba kuma sai ta ga an sake ta. Ka ji hauka irin na mace ke da baki da tabbas. Dole ko wata ta yi imani da bokan ne, tana ganin ba a yi sa a sake ta ba, dole zama za a yi, dole kaza za a yi. Ina fata shi yasa sai ga mace ta ce da mijinta, "Bari in rubuta miki takarda, ta fi nono." Ana ba ta takardar sai ta ɗora hannu a katin kurma, ta ce ta shiga uku, ta lalace. Kaga ashe gwadawa take. Allah ya kiyaye. Saboda haka duk wanda ya saki matarsa saki uku, to lalle ba zai ƙara aurenta ba har sai ta auri wani mijin, sai wannan mijin da ta aura ya sadu da ita. Ina fata an gane karatu. Amma idan ku da saki ɗaya ne ko saki biyu kaɗai, shaidu zai sanya, ya ce, "Wane, ku zo ku yi min shaida mutum biyu, da na saki matata wance." Yanzu sai ya ce ya dawo da matarsa wance, shikenan sai a ci gaba da zaman aure, a ci gaba da kaza da sauran. Da ya sanya shaidu, shikenan sai a dawo. Ina fata an gane karatu. Amma igiya ɗaya ta tsinke in ɗaya yayi, idan biyu yayi, igiya biyu ta tsinke, yanzu ɗaya ce take jale jale. Yadda aka samu matsala aka ƙara samu, to an samu matsala. Allah ya sa mu dace. Ina ga nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu.